Idan ba manta ba, a bidiyon mu da gabata na muku bayanin ɗaya daga cikin matsalolin da sanin BVN number ke haddasawa ga wanda baka sani ba akan abin da ya shafi harkar banki, inda ne muku alƙawarin cewa a cikin bidiyon na gaba zai muku bayanin matsala ta biyu da sanin BVN number ke haddasawa akan abin da ya shafi harkar banki. To insha Allah a cikin wannan bidiyon namu zan nuna muku duk wannan. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu mai albarka, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan shata mai albarka, ko kuma ka daɗe kana bibiyar wannan shata mai albarka ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shirin za a sanar da kai. Sannan wannan subscribe da kuke dannawa kyauta ne, ba za a caje ka ko sisi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu mu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. Idan ba mu manta ba, a wannan zamanin namu akwai wasu kamfanuna bila adadin da sun ka fito da tsarin ba da rancen kuɗi ta hanyar amfani da BVN number kacal, ba tare da mutum ya zo banki ba, sannan kuma ba tare da ya sha wahala ba. Matuƙar dai kana da BVN number ɗinka ko kuma BVN number ɗin wani, za ka yi amfani da wannan dama, ka yi amfani da wannan application, wato wannan platform, domin ka ciyo wannan bashi na wannan bankin ta cikin wayarka ba tare da ka zo banki ba. Sannan shi wannan bashin cikin awa 24 kana applying za ka iya samun wannan rancen kuɗin. Sannan matsalar da adda wannan bashin, za ka iya cin kuɗi bila adadin ta cikin wayarka kuma ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma ba tare da sun gane ka ba, kuma ba tare da ka sha wata wahala ba. Saboda su abinda suke amfani da shi a nan kawai shine wato bayanan BVN number ɗinka. Duk wani matsaloli da sun ka samu akan haka wannan bashin, za su bincike wato wannan BVN da kai amfani da ita wurin cin wannan bashi domin su samu kuɗin su, ko da ka yi ƙoƙarin ka ce bar ka yaudare su. Ta wannan hanyar ne mayaudara suke samun damar yaudarar mutane, inda za ka ga su yi ƙoƙari su samu BVN number ɗin mutum, sannan su yi ƙoƙari su buɗe account daidai da bayanan BVN number ɗin mutum, ko in ce da wannan BVN number ɗin mutum, domin mi su yi ƙoƙari su ci wannan bashin wato ta cikin wayar su, ta yadda mi ko da an binciko wato me wannan BVN number ba za a tuntuɓe su ba, sai dai mi a tuntuɓe wanda adda wannan BVN number ɗin. Saboda idan mutum yana da BVN number ɗinka, zai yi amfani da layin banza wanda ba shi ne ya mai rijista ba wurin buɗe account da wannan BVN number ɗinka, ta yadda idan ya amfani da dama ta na ciwo bashi ko kuma ya amfani da dama ta wurin maka ɓarna, ko da an yi ƙoƙarin a binciko wato wannan layin, zai iya yadda layin kuma ba za a iya gane shi ba. Matsayinka na wanda aka zalunta, idan hakan ta faru gare ka, me kake ganin wato abin zai faru? Sanadiyar misali ya ci bashin da kai karan kanka ba za ka iya biyan wannan bashin ba. Kaga matuƙar an ka ci maka bashin da ba za ka iya ba, idan su sun ka tuntuɓi a BVN number ɗinka sun ka samu information da yake, to ina tabbatar maka cewa za su zo wajenka domin su maka kotu akan cewa dole sai ka biya wa'annan kuɗaɗen ko kuma su tura ka kotu. Don haka ina mai baka shawarar cewa BVN number sirri ce wacce ba a son kowa ya sani. Ya kamata ne ka kiyaye wato wasa da wannan BVN number ko kuma su tura ka gidan yari. Ya kamata ka sani cewa wannan BVN number a wajenka sirri ce, bai kamata a ce kana wasa da wannan BVN number ba. Ya zamana cewa duk lokacin da zaka amfani da BVN number ɗin, ya zamana cewa ka yi amfani da ita a matsayin sirri ba a matsayin wasa da ita ba. Don haka ya kamata gaskiya mu kiyaye akan wannan. Irin wannan matsalolin ya sha fama da mutane sosai, wasu ya yi sanadiyyar karyewar arzikinsu, wasu kuma ya yi sanadiyyar wato zuwan su gidan kaso. Don haka ina roƙonka da ka yi haƙuri a ka kiyaye irin wannan matsalolin. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ka manta ka danna mana like da wannan bidiyo, sannan ka yi mana share da wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su amfana. Saboda wannan bidiyon mutane da yawa suna buƙatar su ji shi, fama da irin yadda muke ciki, sannan kuma da muhimmancin wannan bidiyon. Kuma insha Allah a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku wato matsala ta uku da sanin BVN number ke haddasawa akan abin da ya shafi harkar banki. Na gode da kulawa ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.